آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشقي دري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan yammaci na Juma'a 23 ga watan Jumada Sani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 5 ga watan biyu na miladiya 2021. Cikin yadda sunnan wannan jilsa take, a duk lokacin da muka fito daga hailala ta Juma'a bayan sallar magariba, muna zaunawa muna karanta gwargwadon abin da ya sawwaka daga ɗaya daga waɗannan littattafai guda biyu, ko dai littafin da yake karantar da mu tarihi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, littafin Nurul Yaqin, ko kuma wannan littafi da zamu tashi yau a kansa na Attajul Jami'ul Usuli fi Ahadith Rasuli, inda muke karanta hadisai na Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Muna maraba da dukkanin waɗanda suke kallon mu yanzu kai tsaye a dukkanin sassan duniya, matuƙar idan sharuɗansu sun cika, musamman akan shafin Shura TV, a talabijin ta Majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijjaniya, ko shafin Kabiru Sunusi, ko shafin Awali Diwani Diwani, ko shafin Zuladaini Yusuf, ko kuma shafin Zawiya, ko waɗanda suke kamawa akan manhaji na YouTube da sunan Zawiya ko Amina A ko kuma Aminu Mai Diwani. Haka waɗanda suke samun waɗannan karatuka bayan an riga an tashi ta manhaji na WhatsApp da sauran duk inda ake nashar waɗannan al'amura da yake da mataimaka a sassan duniya, mune wa dukkanin 'yan uwa fatan alhairi da irin wannan gudunmawa da suke bayarwa. Za mu tashi a cikin dai wannan littafi na Attajul Jami'ul Usul fi Hadis Rasuli. Muna cikin sifili na farko har yanzu, amma yau za mu karkare sifili na farko in Allah ya yarda, ko kuma yadda dai halara ta tsaya, yadda halara ta tsaya din ne Allah ne yadda ya so kurum. Ba muna nufin za mu karkare shi bane dan mai sauri. Mu abin da muka ɗauka, madadin da ake samu cikin maganganun Sayyidina Rasulullahi, ko da a duk sati ko duk zama hadisi ɗaya za a duba mu fahimci inda hadisin ya sa gaba da ma'anoninsa, saboda magana ce ta Sayyidina Rasulullah. To alhamdulillah, muna shafi na 382 dangane da waɗanda za su bi mu a wannan karatu ko a yanzu ko kuma a nan gaba a duk inda suke. Babu ziyaratun Nabi sallallahu alaihi wasallama kabar ummi. Babi ne wanda zai karanta da mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa, ita ce Sayyida Aminatu bintu Wahab, Allah ya mata rahama.
Amin.
Ya ƙara lokacin da ya ziyarci kabarinta, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kuka saboda cewar bata rayu ta ga girmansa ba, bata ga girman alkhairan da ɗanta ya zo da shi ba, kuma cewar ta ji daɗi da shi. A lokacin da ya je, saboda ta riga ta yi wafati, Tun a wakatul fatara, su waɗanda suka rasu a wakatul fatara, abinda ake kira wakatul fatara, zamanin da wani manzo ya riga ya tafi kafin wani ya zo. To su irin waɗannan mutane Allah ba ya musu azaba, saboda ayar wa ma kunna mu'adhibina hatta na ba'asa rasulan. Allah ya ce baye wa mutane azaba har sai in ya turo musu manzo. To sai da Amina da Abdullahi kafin manzon Allah ya girma suka yi wafati. Ita dai sai da Amina, kamar yadda siran manzon Allah take karanta mana, yana ɗan shekara 6 ta yi wafati, saura shekara 34 ya bayyana manzo ta yi wafati, tana wakatul fatara kenan. Shi kuma mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da dai akwai akawalai, amma kaulin da ya fi shura, manzon Allah yana ɗan wata 2 a ciki mahaifinsa ya wafati. Kaga duk waɗannan, wato irin waɗanda suka rasu, ko da ba su sai da Amina ɗin ba, ba Allah ba zai musu azaba ba. Shine mafhumin wannan sharhi mai bin ha ta riga ta yi wafati akan addinin mutanenta. Wannan fa bai hana shigar ta aljanna ba, in ji shi mai sharhi. Shine wannan bai hana ta shiga aljanna ba. Wa hadha la yunafi dukhul aljanna fa innaha min ahli al-fatra. Wannan bai hana shiga aljanna ta ba, yar aljanna ce, saboda tana waqatul fatrati. Wal jumhur ala annahum najuna, mafi wato haɗuwar malamai cewa duk mutanen da suke ahlul fatara masu tsira ne, saboda faɗin Allah ayat da muka jawo ma kunna mu'adhibina ta ba su rasula, ai ila kulli ummati, har sai mun turo manzo a cikin kowace al'umma muke masa azaba. Bal wa qad warada, hakika hadisi ma ya zo wasaha inda arbabil kashfi, kuma hadisin ya inganta a gurin ma'abota kashafi cewa an raya wa manzo Allah iyayensa. Anna Allah ta'ala ahya abawai nabi sallallahu alaihi wasallama, cewa Allah ya raya mahaifan manzon Allah ba da risalati, bayan ya kai shekara 40 din, to ya je gurin kabarin nasu kuma an raya masa su. Kuma wannan ba wani abu ne mai nisa ba, Annabi Isa ma ana raya masa haka, kuma manzon Allah ya wuce kowane annabi, ya wuce kowane manzo. Shine abin da yake magana. Fa amana bi, da mahaifinsa da mahaifiyarsa suka yi imani da shi sallallahu alaihi wasallam. Fa da haza kana min ahlil jannati, wannan ma yana daga cikin su yan aljanna ne. Ga aya nan, akwai rabbi rahmu ma kamar rabbi yani sagira da muke kafa hujja da ita. Shi dai alqur'ani, annabi ya aikata alqur'ani gaba ɗaya, duk wani umarni na alqur'ani manzo Allah yayi, wannan addu'a yayi ta. Akwai kuma ma wacce sai a filin kiyama ma, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, sai abin da annabi yayi a filin kiyama. Haka ga mahaifansa kenan a wurin. Shine wato yake cewa wani haza kana min ahli jannati qatan, saboda haka mahaifan manzo Allah yan aljanna ne kai tsaye. Qala babuhum, sashin wasu malamai wani yayi wake akan wannan hadisi, yace ai kantu anna aban nabiyyi wa ummuhu ahyahuma rabbul karim wal bari hatta lahu shahida bi sirri risalatin saddiq wa tilka karamatul muqtari. هذا الحديث ومن يقول بضعفه فهو ضعيف عن الحقيقة آري. شنو بيتك؟ صلوا عليه وسلموا تسليما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
أيقنت أن أبا النبي وأمه أحياهما الرب الكريم والباري.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
حتى لو شهد بصدق رسالة صدق فتلك كرامة المختار.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
هذا الحديث ومن يقول بضعفه فهو ضعيف عن الحقيقة عاري.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Aikantu ya ce na tabbata anna aban nabi, baban annabi, wa ummuhu, da mahaifiyar annabi, a hayakumar rabbul karim, ubangijin nan mai karamci ya raya su, albari, Allah mai suna albari, albari'u ne makirkirin halitta, ya raya su. Hatta lahu shahida, shine hatta shahida lahu, har sai da suka yi kalmar shahada ga suka shaida manzan Allah manzan Allah ne. Bisidiki risalatin, da gaskiyar wato wannan aike cewa shi manzan Allah ne. Saddiq malam, ka gaskata wannan magana kaji. Fatilka karamatul muqtari, wannan mu'jizar manzan Allah ce. Karama ana nufin mu'jiza, domin ita karama waliyai ke ba karama, amma su annabawa musamman shugaban annabawa ai wuce nan, mu'jiza ce ta manzan Allah. Hadal hadisu wa man yaqul bi dha'fihi, wannan hadisin duk mutumin da ya ce raunananne ne fa huwa da'ifu, to mai magana ne raunananne, kuma ari matsaraici ya fito da tsaraicin sa anal hakikata daga sanin hakikan lamarin girman manzan Allah. Wala bugu da wala garaba. Malai ya ce wannan ba wani abu ne mai nesa ba, ba wani bako ba ne. Fa fadlullahi wasi'un, domin falalar Allah mai yalwa ce, wa ikramuhu li habibihi ajallu wa awsau. Girmamawa ko da Allah yake wa masoyinsa Annabi Muhammadu ita ce mafi girma mafi wadata. Kai dai wallahu alam, Allah shine masani. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala zara an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama qabra ummihi fabaka wa abka man hawlahu فقال استأذنت ربي في أن أستغفر لها فلم يؤذن لي، واستأذنته في أن أزور قبرها فأذن لي، فزوروا القبور فإنها تذكر الموتى. رواه مسلم وأبو داود والنسائي. Wannan hadisi kamar yadda muka buɗe da cewa su ahlul fatarati ko an ce ai musu gafara ko ba a ce ba, Allah ya ce bai musu azaba. Eh, bai musu azaba. Kuma ga maganar rayuwarsu kuma da aka yi shine wato wannan hadisin da yake magana an riga an gama bayanin abin da ya cancanta a yi bayani cikinsa. Daga Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi manzo Allah ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa, ya yi kuka saboda bata same shi a duniya, ya wato bai tarske shi ba cikin matsayin da Allah ya bai shi. Yake cewa ya yi izini, ya nemi izini ga Ubangiji ya nema musu gafara. Allah ya ce ai ba ma sai ka nema musu gafara ba, an yi. An gane? Yau an yi. Sai ya ce to ina roƙon ka ya Ubangiji ka sa in je in ziyarci kabarin mana. Sai ya ce to ka je ka ziyarci kabari, amma magana gafara ai an riga an yi. Su shine manzo Allah ya ce to daga nan kuma ku dinga zuwa ziyartar kabarin raka, domin zuwa makabarta zuwa kallon kabari dan adam ya san mutum ne a ciki, ya san makwanci ne na dan adam, to za ta tunar da dan adam mutuwa. Imam Muslim ya rawaita hadisin nan da Abu Dawud da Nasa'i. Kuma sai ya ce sai katama, wato katama cika sa wannan sifili na ɗaya, wanda daga shi sai sifili na biyu, daga shi sai sifili na uku har zuwa sifili na biyar. Sai ya ce to katama a nan yantafi'ul mayyitu bi amali ghairi, shi mamaci yakan amfana da ainihin aikin waninsa. Wato rayayye zai iya yin wani abu na sadaka ya ce ya sadaukarwa da mamacinsa. Daman karatun da ya gabata, ita sadaka tana amfana matacce, sadaka ta rayayyu tana amfana matattu. Abin da karatu ya gabata wancan sati, maganar takalifu da al'umma suke wa kansu na kayyade rana ko kuma ciwo bashi ko raba kuɗin marayu, shine shari'a za ta yi magana a kai. Shari'a ba za ta ce ma sai rana kaza za ka karɓi addu'ar ka ta mamacinka ba, a'a. Kuma kada mutum a nemi kuɗin marayu a bashi don yi addu'a ga mamaci. Yau idan an raba, rabawa aka yi, kowa aka bashi nasa, to wanda ya ga zai yi sadaka da tasa sai ya sadaka da tasa.
Saboda haka wannan katama abinda malam zai tattauna da mu kenan. An Aisha radiyallahu anha anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama fa qala ya rasulullah inna ummi uqtulitat nafsuha wa lam tusi wa azunnuha law takallamat tasaddaqat afalaha ajrun in tasaddaqtu anha qala na'am rawahu shaykhani wan nasa'i. Wannan hadisi daga Sayyida Aisha, Allah ya kare yadda gare ta.
Amin.
Ita ummul mu'minin ce. Anna rajulan, tace wani mutum, shi wannan mutumin da aka kashi mubahami an ce shine Sa'ad dan Ubada, wannan dan Madina, yana daga cikin mutanen Madina. Shi Sa'ad dan Ubada shine ya zo manzon Allah, atan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, ya zo manzon Allah fa kala sai ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna ummi, mahaifiyata, ubtulitat nafsuha, an yi mata bagatatan a ranta, ma'ana an karɓe ta babu alamun cuta, mutuwa ce ta fuji'a, shine ufulitat, an karɓi ranta cikin bagatatan, wato kacibis kenan da Hausa, abinda ba zato ba tsammani. Shi sa dan Ubada ya ce gashi walam tusi, ba ta yi wasiya ba, wa azunnu, ni kuma ina kyautata zaton cewar law takallamat tasaddaqat, da a ce ta samu damar magana da ta ba da sadaka daga cikin dukiyarta, ni ina kyautata zaton da ta samu damar haka da ta yi. Shine lau malakat nafsaha, da ta mallaki wato ran nata cikin nutsuwa, la tasaddaqat bi shay'in bi nafsiha, da ta yi sadaka da kanta da wani abu, ma'ana da kanta da ra'ayinta ta yi sadaka. Shine Sa'ad dan Ubada yake tambayar manzon Allah, afalaha ajrun in tasaddaqtu anha, shin yanzu ya Rasulullahi idan ne mata sadaka za ta samu lada? Amma fa nan da kuɗin sa yake nufi, yawa ba bai da kuɗin magada ba, in ne mata sadaka za ta samu lada? Kala na'am, sai manzo Allah ya ce i, za ta samu lada. Bukhari da Muslimu da Imam Nasa'i suka rawaito wannan hadisi. Na gaba zai ƙara bayani akan wannan. An Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala توفيت أم سعد بن عبادة وهو غائب عنها، فقال يا رسول الله إن أمي توفيت وأنا غائب عنها، أينفعها شيء إن تصدقت به عنها؟ قال نعم. قال فإني أشهدك أن حائط المخراف صدقة عنها. رواه البخاري والترمذي والنسائي. Kaga wannan hadisin ya fassara wanda aka baro kenan, cewar da dukiyarsa yake nufi, yana nufi da dukiyarsa yayi sadaka ba da dukiyar magada ba. Shine hadisin nan na Abdullahi dan Abbasu, Allah ya kare yadda gare su. Ya ce shi Sa'ad dan Ubada kenan, ya ce tuwafiyat Ummu Sa'ad bin Ubada, mahaifiyar Sa'ad dan Ubada an karɓi ranta, wa huwa ghaibun, shi baya nan sanda ta rasu, shine ghaibun anha, sanda ya rasu ba, sanda ta rasu baya nan. Fa qala, sai shi Sa'ad dan Ubada ya zo gurin manzo Allah, ya ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, inna ummi tuwaffiyat, mahaifiyata an karɓi ranta. An karɓi ranta, wato to da yawa ita mutuwa ana gina ta ne a mabari lima yahuli. Mu ne da yaran mu na za ke cewa wani ya mutu, amma wajen wafati an fi gina shi da mabani ilmu yahuli. Ko da yake lugar larabcin ma tana cewa mata fulani, wane ya mutu, amma kalmar wafati ta fi ladabi ga manya na Allah, kamar janibin sai da Rasulullah da abin da yayyo yayyo yayyo, cewar kalmar an mutu kawai, duk da larabci ya zo da shi, amma ladabi a janibin manzan Allah Ba a gaya manzon Allah wannan kalmar da Hausa. Eh, ladabi a ce manzon Allah ya yi wafati ko an karɓi ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi sa ɗan Ubada lokacin da ya rasu ba ta nan kamar yadda muka faɗa, sai yake tambayar manzon Allah, shine faqala, sai yake cewa ya Rasulullah, inna ummi tuwfiyat, mahaifiyata an karɓi ranta, wa ana ghaibun anha, a lokacin bana nan. Ayan fa wa shay'un in tasaddaqtu bihi anha, shin idan naje na ba da wata sadaka daga abin da Allah ya bani ya mallaka mu? Qala, to shi sa dan Ubada sai yake fa inni ushiduka, to ya Rasulullahi, ina saka ka zama shaida, kai ne shaida ya Rasulullahi, anna ayatin mihrab, lambun nan nawa mai yawan dabinai, mai yawan inabi, mihrab kenan inda ake samun roro, ake samun abinci, ha'idi kaga nasa kenan, ba ha'ita ha ba fa. Kaga karatun ya fito a nan yawwa, ba wai nata bai ce nasa, shi sa dan Ubada sadakatun anha, na ba da sadaka, ladan Allah ya dinga zuba mata a account ɗinta. Eh, Allah ya dinga zuba mata ladan, ni ne sadakar da wannan gona, amma ladan duk abin da aka amfana ya zama yana cikin mizaninta. To kaga karatu ya fito ai. Shine abin da ya ce mihrab a nan ya kawo lugas, ya kawo inda ake daura shi mihrab bi kasrin fasukun mihrab, shine wato bayanun lihai, bayani ne wato ga ainihin wato gonarsa inda ake roro kenan. To shine ya ce yana sa manzon Allah ya zama shaida, wannan gona ta zama waƙafi. Abinda ya kira waƙafi, abinda mutum ya gina ko ya haka ko ya dasa ya bayar cewa ya ba da wannan a dinga amfani da shi, ladan amfanin da ake da shi a kai ruhin wannan mamaci. Ya halatta mutum ya ba da wakafi dangane da babansa ya rasu, ko mahaifiyarsa, ko ɗansa, ko matarsa, ko wani dai nasa, ya ce na bayar da wannan makaranta ga ta nan, ko na ba da wannan fili a yi masallaci, na ba da wakafin abin ya zama a ruhin wane. To wannan shine abin da yake nunawa. Duk da za mu samu hadisi a nan gaba kaɗan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya caye da shi, ka je ka haƙa rijiya, domin duk a wani waƙafi, waƙafi kala kala ne, kowanne yana da lada. Mutum gida ya gina ya ce gashi nan ai ta zama a ciki, ko in yan makaranta sun zo, makarantar nan ta addini ce ko ta zamani, musulmai ya ajiye wa su dinga zaunawa kafin su gama karatu su tafi. In mutum ya haka ya ce ya ba da hadiyar ladan ga ruhin wani nasa, ta yiwu, in ji Allah, in ji manzan Allah. Yanzu misali yara da suke tasowa daga garuruwa misali, ko makarantar addini ko ta zamani, wasu suna da buƙatar gurin zama babu. To mutum ya haka ya mai da wakafin ga mamacinsa, shine abin da yake magana a nan. Imam Bukhari da Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i suka rauci hadisi. Ga hadisi kuma daga shi Sa'ad dan Ubada din da kansa. Kaga an dungurungun kenan, tunda dama a kansa ake ta magana. An ce shine, an ce shine, an ce shine, to ga nasan. An Sa'ad bin Ubada radiyallahu anhu annahu qala ya Rasulullah, inna umma Sa'ad matat, fa ayyu sadaqati afdalu? Qala al-ma'u. Qala fa hafara biran wa qala hadhihi li ummi Sa'ad. Rawahu Abu Dawud wa Ahmad wa an-Nasa'i wa zada fatilka siqayatu Sa'ad bil Madina. Wallahu a'lam. Daga Sa'ad dan Ubada dai har yanzu Allah ya ƙara yadda gare shi. Sahabbai yardaddu ne, Allah ya ƙara musu yadda, ridwanullahi alaihim kenan. Annahu kana, shi Sa'ad dan Ubada ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna umma Sa'ad, mahaifiyarsa kenan. Wannan dattijo ya kiranta umma Sa'ad, wato kaman ummi kenan. Yace matan ta rasu, fa ayyu sadaqati afdalu, to ina so in ba da sadaka wadda zan ba da sadakar, ladan sadakar ya zama hadiya ga ruhinta. To ya Rasulullahi, wace sadaka zan yi wacce tafi lada? Ƙala, sai manzo Allah ya ce alma'u, kayi sadakar ruwa. Ruwa, abinda ake nufi a nan sadakar ruwa na yanzu yanzu, Ko kuma rijiyar bohol ka haƙa a dinga ɗiba kyauta, ladan na mahaifiyarka ne da bata duniya, ko na mahaifinka, ko na wani naka ɗan uwa ne, ko ɗa ko ya. Saboda ruwa shine rayuwar ɗan adam take cikinsa kowane lokaci, rayuwar halitta take cikinsa. Idan mutum ya haƙa bohol ko ya haƙa rijiya ko ya jawo famfo, ya ce ya ba da wannan kan famfon duk ruwan da za a yi amfani da shi, to ko ka dangare ne ya zo ya sha ruwan, kana da lada, kuma ladan na mamacin ne. Shine abin da manzo Allah yake. An gane? Yawa. Amma ko da bishiya ɗin ka dasa ya zama wakafin, ko masallaci ka gina ya zama wakafi, ko makaranta ka gina ta zama wakafi, ko rumfar kasuwa ka gina ta zama wakafi, duka Allah zai karɓa. Amma dai ruwa shine aula, shine abin da manzo Allah ya ce. Shine mai shirya ya ce li hajatu kulli makhluqin ilayhi, saboda ai kaga ruwa duk wani abun halitta yana da bukatuwa zuwa gare shi. To kaga shi kenan ladan kafa abin da zai ba da ruwa na rayuwa, to ya fi lada, in ji sai na Rasulullahi. Wa hadha su'alun akhar, wannan wata tambaya ce daban da yayi. Qala, sai ya ce fa hafara bi'ran, sai Sadu sai ya je haƙa rijiya. Kaga wannan dai har yanzu aikin kansa da kansa ne, ba dukiyar ta bace. Karatun yana fitowa. Ya mai da wannan rijiya ta zama wakafi. In an ce biru, rijiya ta asali wadda ake haƙawa a samu ruwa, ga sunanta biru, famfo ma sunansa kenan, bohol ma sunansa kenan, da duk abin da zai kawo ruwa. Wa qala hadhihi li ummi Sa'd, sai ya ce to wannan Allah kana gani na bayar da ita wakafi ga mahaifiyar Sa'ad. Shine abin da yake magana, ai hadhihi albiru sadaqatun ala ruhi ummi Sa'ad, wannan rijiyar ko famfon na ba da shi sadaka ga ruhi. Daman sadaka ai ruhi ake yi wa, eh, ruhi ake yi wa. Rawahu Abu Dawud wa Ahmad wa Nasa'i wa zada fatilka siqayatu Sa'ad, wannan shayarwar Sa'ad ce bil Madinati, a Madina da duk mutanen Madina su su amfani da ita. Shine ai la tazalu biha ila al'an, ai yanzu ana amfana da ita kamar lokacin da ya rubuta littafin kenan yake sharhi. Wa minhu ma sabaqa fil ilmi, ai irin wannan sadakatu jariya din ya gabata tun a babin ilimi, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza mata Ibnu adama in qata amaluhu illa min thalasin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Idan dan adam ya mutu, to duk wasu ayyuka nasa sun daina gudana, ya daina samun ladan wannan ayyuka, sai ayyuka kala uku. Ilimin da mutum ya koyar, to duk waɗanda suke aiki da wannan ilimi, abin da suka samu na lada kana da kwatankwacinsa. In ɗalibanka 10 wanda ka koyar da su addini suka koyi ibada ta dalilinka, to idan kowa daga cikin mutane 10 nan zai samu lada 100 100, kai ma lada 1000 za a baka. Saboda me? Saboda ai waɗannan koyarwarka ce. Shine ma sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati. Babu abin da yake da fa'ida irin koyarwa. Allah ya daɗa narkar da mu cikinta dan alfarmar sayyidina Rasulullah. Sannan ko kuma ɗa na gari wanda yake addu'a gare ka, amma ɗa na garin nan ai in ya mutu shi ma shi kenan ko? To amma su ba ɗalibai ba sa mutuwa, su ɗalibai ba sa mutuwa. Abin da yake zuwa maka ta hannun ɗalibanka na ibada a lahira, wannan abin ba ya yankewa, saboda ai su ma za su koya wasu, su ma waɗance su koya wasu, sai ga jarinka kullum hawa yake yi. Sai dai koyarwa tana da yau ya ko, saboda yau da gobe shi wata ko kuma sati sati. To wannan kenan. Ko kuma sadakatin jariyatin, sadakatin jariyatin illa min salasin ko, sai daga abubuwa guda uku. Sadakatin jariyatin, lokacin da ilimin nahawu bai dan yi wadatu a ƙasar Hausa da yawa, a ya samu matsala da wannan kalmomin. Wannan kalmomin saboda na addini da manuti ya ko sadakatin jariyatin, wata sadaka mai gudana.
Mecece sadaka mai gudana? Kamar rijiya ko rumfar kasuwa ko abin da muka lissafa ɗin nan, duk sunanta sadakatin jariyatin. To wasu suka fahimci cewa wai abin da ake nufi sadakar mace, a ba da yar sadaka, yar sadaka, sai suka ɗauki kamar sadakati jariyatin. Da ta aka yi sadakati jariyatin, da zai zamana sadakar budurwa kenan. Sadakati jariyatin, sadakar budurwa kenan. Amma larabcin caye sadakatin jariyatin, wata sadaka, sadaka ce mai gudana ai. An fahimci wannan? Yawa, shi za ka dinga ba da yar sadaka, a ce an ba da yar sadaka. Ba a ba da yar sadaka a addinin musulunci, babu wata yar sadaka. Eh, ba a ba da yar sadaka, saboda ita sadaka idan ka ba da ita haramun ne ta sake dawowa hannunka. Manzo Allah ya ce mutumin da duk ya ba da sadaka kuma ya dawo da wannan sadakar hannunsa, annabi sai ya shabbaha wannan kamar da kare da ya amai ya koma kan amansa. To yanzu ya sadaka, idan ka ce yarka budurwa ya shekara 20 ko kasa da ko sama da haka, ka ba da ita sadaka, in auren ba zai mutu ba kenan. Ina suratul dalaki ko babu? To idan suka rabu da mijin, ina za ta yi? Gidan ubanta za ta koma kenan. To abin da ake nufi da irin wannan aure, za ka ba ɗalibinka mace ne ko wani ɗan abokinka ko wani, za ka iya ɗaukan sadakin kai uba, sadakin za ka biya sadaka, amma ba mutum ba. Sadakar sadaki yake bayarwa, ko ba haka wani? Haka ne ma kai. Sadakar sadaki yake bayarwa, ba sadakar ya mace ba. An gane? Da yake yanzu ma da an yi sauƙi na ma sadakar take yanzu zai yi wuya. To daman nassin ba ya sadaka ya ce ba, sadakatin jariyatin, sadaka mai gudana manzo Allah yake nufi. Kaga kenan annahu aula awwala an yi ulama izil kalamu dunahu lan yufham. Shi ilimin nahwu shine farkon abin da ya kamata ɗalibin ilimi ya fara sani, saboda maganar larabci, addini balarabe ne, mutukar babu nahu ba za a fahimci inda addini ya sa gaba. Yanzu wani ya zo ya karanta wani hadisi wanda Imam Bukhari da Musulmi suka rawaita, wa manista jamara falyutir, wanda duk ya tsarkin hoge, sai aka ce falyutir, yayi wutiri. Wai duk wanda ya tsarkin hoge falyutir, aka nasin yake ko fa manista jamara falyutir, duk wanda ya tsarkin hoge to yayi wutiri. Kawai shi ko ya ce ya gano karatu, in dai ya je fitsari ya tsarkin hoge sai Allahu akbar, wai ta yake wuturin bayan shafa'i yake ne. Ai ba shi yake ne ba. Ta nake wutiri 1 3 5 7 9, ta nake mara, ai shine wutiri. To kaga ashe kenan wani abun koda kuma an fahimci larabcin sai an koma gurin malamai. Kuma akwai hadisai irin da yawa irin wannan. Manzo Allah yana cewa innamal ma'u minal ma'i, ruwa dai daga ruwa, innamal ma'u minal ma'i, in dai kaga ruwa dai kadai to daga ruwa ne. To kaga sai ka koma gurin malamai kenan, suna nufin wankan janaba yana wajabta ne idan ruwa ya fita. Wani irin ruwa? Fal yanzurul insani mimma khuliqa min ma'in. Kaga innamal ma'u minal ma'i kenan. To yawwa, sadakatin jariyatin, sadaka mai gudana manzan Allah yake ne. Mun da cikin dai sharhin. Aw ilmin yuntafa'u bihi, yuntafa'u a nan mabani lil majhul ne, yuntafa'u bihi, aw waladin salihin, ko kuma ya bar ɗa na gari. To kaga a nan tarbiyya wajibi ne ga iyaye su dora 'ya'yansu akan tarbiyya wanda in sun mutum za su yi musu addu'a. Allah ya ba mu salaha da mu da iyalan duka. Wa minhu istaghfiru lakum, cewar wato addu'ar rayayye ko wani aiki na rayayye akan sa malam zai magana a yanzu. Wato aikin rayayye yana amfanar wanda yake ya mutu, shine malam zai dinga kawowa. Manzo Allah ya ce istaghfiru lakum, ku nemi gafara ga dan uwan ku, salu lahu tasbita, ku roƙa masa tabbata a sabiq hadisin da ya gabata. Fa hadhihi sarihatun, kaga wannan wani abu ne a fili karara, annal mayyital muslima, shi mamaci musulmi, Yantafu yana amfana bisa sadaqati, da sadaka an yi an ce dan shi, wadda ya koyi masa addu'a. Ita sadakar ya zama da kuɗin kuma, wato addu'ar ba sai a guri kaza ko a rana kaza ba. An yi karatu ya riga ya gabata. Kamar yan tafi bi salatul janazati, idan wani ya ce a ai duk wanda ya mutu ba sauran wata ba wani abu da zai amfani dan adam, dan wasu malaman sun ja kamar yadda za mu samu inda ya kawo akwalai, wasu suna ganin sun fassara ayar wa an laysa lil insani illa ma sa'a, ai dan adam kawai in ya mutu ba wani abu da zai amfani shi sai iya aikin da ya da kansa. To malam zai kawo mana magana. To in haka ne sallar jana'iza shi yayi, shi mamacin in ya mutu aka zo aka masa sallar jana'iza shi yayi, waye yayi? Mutane ne. To shine malam ya kawo hujja akan haka. Kaga abun ya fito fili kenan. Rayayyu suna amfana da matattu, kamar yadda ma kuma matattun suna amfana da rayayyu. Za a zo gurin. An gane? Yawwa, shine abin da yake faɗa wanda ya zo a cikin tarki ne. Wa minhu addu'a lil mauta, addu'a ga matattu fi ziyaratul quburi, in an je wato ziyarar kabari ai addu'a ake musu. Shine as-sabiqa wanda mun yi magana tun a karatu da ya gabata. Wa minhu, bari ma ka ji abin da Alqur'ani ya gaya wa rayayyu. Kai musulmi mumini, ai Allah ya gaya ma rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani. Ba haka Allah ya ce a faɗa ba? Ubangijinmu kai gafara gare mu wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani, kai gafara ga ƴan uwanmu musulmai waɗanda suka rigaye mu da imani. Kullum abin da ake neman musulmi mumuni tsakaninsa da waɗanda suka gabace shi addu'a, ba zagi ba, ba aibatawa ba, ba muzantawa ba. Ko da kaga kusakuran sai ka nema musu Allah ya gafarta musu, amma ba ka zo kai ceri ka dinga zagin magabata, magabata daga salihai, shahidai, wani abun ya tsallaka hakan sahabbai, kaga abu ya lalace kenan. Shi dai na kirki so ake addu'a ga waɗanda suka rigaje shi akan ayyuka na alhairi, ko wanda suka rigaye shi addu'a sun tafi lahira. Ya fa hadhihi sarihatun, wannan ma a fili yake ka gani, fi annal mayyit al muslima yantafi bi sadaqati wa du'ai kama yantafi bi salatil janazati, wa hadhihi kulluha fi jima'i ahlus sunnati. Shine abin da malai ya kawo. Wannan duka haka ahlus sunna suka haɗu a kai. Wata kaddama ya riga ya gabata annahu yantafi'u bil qira'ati, mamaci yana amfana da karatu in an yi an ba da hadiyar haka gare shi, ala ra'ayil jumhur, a bisa sashin malamai masu yawa shine jumhur. Illa idza wuhiba lahu sawabuha, amma shi karatu ya zama an ba da hadiyarsa. In an ya ce hadiya ga ruhin wani, mun karanta Qur'ani ko mun karanta wasu surori mun ba da su hadiya ga ruhin wani, wa illa kanat du'a, in ba haka ba addu'a abin ya zama. Yace was salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam min addu'ai, shi kansa salati ga manzo Allah addu'a ce. Wa sayati fi sawmi, zai zo a cikin kitabin sawmi a nan gaba. Man mata wa alaihi siyamun sama an waliyu. Wannan malamai sun yi magana cewa idan mutum ya mutu ana bin sa azumi, shin za a rama masa ko ba za a rama masa ba? Malamai sun yi magana biyu, wasu sun ce za a rama masa a fahimtar su da wannan hadisi, wasu suka ce to ai bashin na Allah ne, shi kuma Allah shi ya dora wa wancan mamaci larura ya rasu, Allah zai yafe masa. Saboda sun ce ga hadisi can, iza marida al-abdu, iza marida al-abdu aw safara kutiba lahu mislu ma kana ya'malu muqiman sayya. To rashin lafiya yayi zama na bai azumi ba, kaga dama an rubuta masa ladan azumin kenan, kuma gashi ya mutu, to za a rama masa ko ba za a rama masa ba? Malamai sun yi kaulani akan nan. Amma dai mazhabin Imam Maliki ya nuna cewa idan mutum ya mutu ana bin sa azumi ba sai an rama masa. Allahu a'lam. Bal wal hayyu aidan yantafi'u bi amalil ghairi. Bari ma mu gaya maka shi kansa rayayye din yana amfana da aikin wani. Kana rayan ma wani zai aiki kuma ka amfana da aikinsa. Wato ana nufin amfana a samun lada ake nufi. Ayo in amfana a rayuwa ne ake kuma ka san kana amfana da aikin wani. Tun da ka zo duniya ma ai hannun wasu ka zo, ko ba hannun wasu zo ba, a shimfiɗa, a gurin kwanciya, a abinci, duk aikin wasu ne ka samu sun maka. To wannan ana nufi ne a lada. Liqaulihi ta'ala, faɗin Allah, wa kana abuhuma salihan, wato cikin suratul Kahf kenan ko, wato marayun nan Da Annabi Musa da Kidir suka je, Kidir ya tasar da katangar nan, ta kai ai saboda babansu mutumin kirki ne. Ashe saboda salahar babansu sun ci albarkacin salahar babansu. Baban nan nasu malamai sun ce kaka ne na wajen bakwai, amma suka ci albarkarsa. Kaga akwai cin albarka kenan. Allah ya ba mu albarka masu albarka.
آمين.
Wal qawlihi ta'ala, da faɗin Allah, wal malaikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim, mala'iku suna yin tasbihi da godiyar Ubangiji, wa yastaghfiruna liman fil ard, kuma mala'iku suna neman gafara ga wanda suke duniya. Kaga kenan mala'iku sun nema gafara, an yi gafara ga wanda bai san ma sun yi ba. Kaga aikin wani ne. Masu sharhin suna ganin mu ko? Eh, wani ma ya ati fil hajji, akwai abin da ya zo ma a kitabul hajji nan gaba kaɗan, cewa wani sahabi ya ce ya rasulullahi inna abi shaykhun kabirun, cewa babana da cije ne babba, la yasbutu ala rahila, ba zai iya tabbata akan abun hawa ba, afa hujju anhu, zan yi masa aikin haji? Shikenan qala na'am, annabi ya ce i. Wani ma saya a fil akhlaqi, hujjoji ma da yake kawo zai zo ma anan a kitabul akhlaq, adallu alal khairi ka fa'ilihi, cewa duk mutumin da ya aikata aikin, ya nuna a yi aikin alhairi, to kamar ya aikata ne. Adallu alal khairi ka fa'ilihi, kaga luga ce nan, dal akan alhairi kamar mai aiki ne, domin sunan dal adda dalun ko an za masa muharba zai zama addalu. To wannan addalu din mai shiryawa, allazi yadullu nasa ala a'malil khairati, mutumin da yake dora mutane akan aikin alhairi, to duk ayyukan da suka yi yana da lada irin nasu. Hadisin man sana sunnatan irin wannan ne, addalu ala khairi ka fa'ili. Wani ma sayati, ga wata hujjan ma da za ta zo nan gaba fi kitabil qiyama, a cikin kitabul qiyamati min shafa'ati, ceton manzan Allah. A to ai matsayinsa ne manzan Allah yake amfana da halitta, kaga aikinsa ya amfana da halitta kenan, damar rana ta sace. Wa nahu zalika fi shari'ati kasira, malam ya ce kai irin wannan a cikin shari'ar musulunci tana yana da yawa. Wala yaruddu qawluhu ta'ala, ba zai mayar da faɗin Allah wa an laysa lil insani illa ma sa'a, cewa ai mutum kawai abin da ya aikata shi zai samu. To wannan magana bata kore ayar ba, ayar bata kore magana ba. Fa innaha fil kafiri, wannan aya tana magana ne akan kafiri. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, ana nufin kafiri ne. Wato lil insanin ma za a fasara ta ala wa an laysa alal insani, zai magana akan haka. Li din a nan tanta harfu jarri ne, su huruful jarri suna wakiltar juna, wannan ya zo da ma'anar wancan, wannan ya zo da ma'anar wannan. Wannan lil insani laysa alal insani illa ma sa'a, Allah ba zai dora kowa zunubi ba ko ikama da azaba sai abin da mutum ya aikata shi zai gani na aikin muni kenan ko iyaka abin da mutum ya aikata na muni ai shi yake rubutawa. Aikin alhairi ne, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, shi aikin alhairi shi ne yake da wannan. Amma wanda ya zo da sayyi'a, sayyi'a fil umamil madiya, ko kuma ma akan al'ummatai da suka gabata, aw huwa amun makhsusun bi ghairi zalik, ko kuma an yi umumi ne amma an keɓance. Fa fahimu ma taqaddama, fahimtar abin da ya gabata, annal insana, shi dai mutum, yantafi, yana amfana bi amal gairi, da aikin waninsa, idza nawahu lahu, in yayi niyyar hakan dan shi wanda yayi niyyar aikin ya je masa. Wa qalat al mu'tazila, amma mu'tazila suka ce sam, fahimtar sun ce wa Allah laysa lil insani illa ma sa'a, ba wani mutum da zai mutu a nan gaba wani waye sadaka ko ta hubusi ko ta wakafi ko ta abinci ko ta kuɗi ko ta ruwa, kawai a ce wai sadaka ta je gurin wanda ya mutu. Kaga wannan fahimtar mu'tazilawa ce, ba ruwan mu da ita, mu ba ruwan mu da ita, mu kama Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya gafarta musu da malaman mu da shahanan mu ko fahimtar su ce can. Wani lokaci idan mutum ya zurfafa ya ɗauko abin da ya fi ƙarfinsa, abin a kansa yake karewa. Yau abin sai ya kare a kansa. To in ma haka ga salatin annabi wa raham sayyidina Muhammadan wa ali sayyidina kama sallaita wa rahimta wa barakata ala sayyidina Ibrahim wa ala, duk ba addu'a ba ce, duk addu'a ce. An gane? Mu'tazila la yanfa'u li qawlihi ta'ala wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Shi wani malami daga cikin irin waɗannan malamai masu zurfafawa, shi ma ya ba da irin wannan fatawa cewa duk wanda ya kudure wai cewar aikin ɗan adam, aikin raye zai samu matacce, to ya fita daga haɗuwar malamai. A'a, kai ka fita daga haɗuwar malamai ko kuwa yawa.
Yace wa zalika batilun, yace mai fahimtar haka wannan fahimta ɓatacciya ce, min wujuhin kasira, ta hanyoyi da yawa. Malam zai raddi kenan, zai raddin wannan magana. Wani malami ne yake cewa ai kawai duk ma wanda ya kudure cewa wai in raye ya ba da sadaka ko ya gina rijiya ya bayar, kawai wanda ma ya kudure haka ya fita daga fahimtar ijma'in malamai. Shi ko mai wannan littafi ya ce a'a, wannan magana ɓatacciya ce. Aikin rayayye yana amfanar matacce, yana amfanar matacce ta ɓangarori da yawa. Malam zai kawo mana ɓangarorin yanzu. Ahaduha, ɗaya daga ciki, annal insana ya tabi bi du'a'i ghairihi, dan adam yana amfana da addu'ar waninsa. Wa huwa intifa'un bi amali ghairi, amfana ce ga aikin wani. Wasaniha na biyu, annan nabi sallallahu alaihi wasallam ya shafa da ahlul mawqifi, in an je filin kiyama Allah zai ceci waɗanda suke tsaye a gurin, wa li ahli jannati, ga 'yan aljanna, fi dukuliha, a cikin shigarta, wa li ahli kaba'ir, ga mabota kaba'ira ma annabi zai cece su. Shin aikin su ne cece su ko ko annabi ne ya cece su? Annabi ne. Shine ka ahli kaba'ir sun shiga wuta, min khurujihim minan nari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fitar da su daga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fitar da su daga wuta. Kaga ai annabi ne ya aikin. Wa dukhulihim aljannata, da shigar su aljanna. Wa salisa, na uku, almala'ikatu, mala'iku yad'una, suna yin addu'a, wa yastaghfiruna li ahli al-ardi, kamar yadda muka kawo aya, suna neman gafara, ai gafara ga mutanen ƙasa, ahli al-ardi. Wa rabi'u, na huɗu daga cikin hujjojin mu cewa rayayyu suna amfanar da matattu da addu'o'insu da saboda sadakokinsu. Auladul mu'minina yadkhuluna aljannata bi amali abaihim, suna shiga aljanna a kai su matsayin iyayensu ko da aikin nasu bai kai matsayin na iyayensu ba, in ji Alqur'ani, kamar yadda aya za ta zo. A kafalatu Ibrahim a caje su, a kafalatu Ibrahim mun karanta hadisan nan cewa yara na musulmai idan aka je lahira sun tunda ba su yi wani aiki ba, in za a wuce da iyayen cikin azaba sai su sa rigima har sai an ba su ceton iyayensu. Kaga kenan yaran ne suka ceci iyayen. An gane yayi kamar yadda za a yi ilhakin su 'ya'ya kuma da aikin iyaye in dai musulmai ne muminai. Wa khamisu, na biyar, algulamani alyatimani, yaran nan guda biyu da suratul Kahf ta kawo, bi amali abi ma, da aikin babansu, wa kana abuhuma salihan, mun kawo wannan. Wa sadisuha, na shidda, intifa'ul mayyit bis sadaqati, amfanuwar wanda ya rasu da sadaka, wal itiki ko yantawa, bi nassu sunnati wal ijma'i, da nassu sunnar manzan Allah kuma da haɗuwa. Wa sabiha, na bakwai kuwa, alhajjul mafruḍ wal Manzur, da aikin haji na farilla ko kuma wanda aka yi bakance. An gane ai, ya sukuɗa ne anil mayyit bi amal waliyi, idan waliyin sai aikata masa shikenan ya biya. Wa saminuha, na takwas, mai bashi, idza mata yasqutu dainuhu bi ada'il ghayr, idan mutum ya rasu sai a tambaya tusuna biha audainin ɗin nan, wane ya mutu ana bin sa bashi, aka rasa abun bashi, in wani ya biya bashin ya biyu ko bai biyu ba? Ya biyu. Kaga kenan raye ne, yaushe mafitacce zai dace ya biya bashi? Ai tambaya ake. In uba ne ya rasu ko wani, a ce ina masu bin babanmu bashi, ko ba haka? Ina masu bin mahaifiyarmu bashi? To idan wani zo ya ce ya biya mata bashi, daman bata ba koko ba ko ba koko ba, bashin ya ba ya biyu, ya biyu. Kaga aikin raye ne ya amfani. Malam fa yana ruwan hujja ne. Yawa, shine abin da yake faɗa ana. Wata su na tara, daman guda tara ya kawo. Salatun nabi, sallan nan da manzon Allah ya ba salatin ba, salatun nabi. Kagan da salatu da salatu da salati da sallah duk iri ɗaya ce. Sallar da annabi ya alal Najashi, ga Najashi lokacin da ya rasu, bai yi sallah ba ga'i ba? Najashi ne ya sallar ko annabi ne ya sallar? Annabi ne ya sallar. Annabi a raye yake sannan misali. Ballantana shi sai da wujudi can da nan ne, nan da can ne, zamani fi makani ne wa makani fi zamani. Kaji yanda aka yi. Wa hadhihi kulluha walhamdulillahi fi kitabina. Wannan fa duk mun kashi a cikin littafin nan namu. Kullum fi mawdu'i, kowane ɗaya mun yi sharhi akan mawdu'insa. Malam yana nufin akwai littafin da ya ɗauko nasa ne ya kawo sharhi. Qala fi sharhil kanz, ya kawo a ciki, ya faɗa cikin sharhil kanz.
Inna ayata, ita wannan aya da Allah ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a, dan adam ba shi da wata mamora sai abin da ya aikata. Mansukatun, an soke ta. Ma nasakh min ayatin aw nusiha na'ati bi khairin minha wa misliha. Mansukiya ce bi qaulihi ta'ala, domin Allah ya ce wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqana bihim dhurriyyatuhum. Waɗanda suka yi imani ko wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum, zuri'o'insu suka bi su akan aikin su, to an je lahira in dai zuri'ar tasu ta yi aiki akan imani, to aikin nasu ko bai kai level din da za a ajiye iyayensu a benayen aljanna ba. Shi ɗan da ya zo ya dai imani, to amma matsayinsa bene ɗaya ne a aljanna, an gane? Amma babansa ya yi aikin da yana bene hawa 1000 a aljanna. Allah ya ce to za mu ɗau ɗan mu haɗa shi da uban ya tafi hawa na 1000 ɗin.
Allah.
In ji Allah, aikin ɗan ne, aikin uban ne. To haka shi ma ɗan shi ma yana jan uban kuma. To ka gani, ka ji abin da Allah ya ce. Au hiya fil kafir, ko wannan wa Allah sallallahu alaihi akan kafiri ne. Wato aw laysa lahu wujuban shar'iyyan, ko ba shi da wani aiki na wajabci na shari'a, ko da yayi aikin ibada ba ladan shari'a, sai dai a saka masa wani abu. Dama wato ofar da ake ba mutum a musulunci, kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi ce. In mutum musulmi ne, to in yayi aiki sai a bashi lada, amma in ba musulmi ba ne, ko yayi aiki yayi a wallah kenan. To kaga ba za a bashi ba saboda ya riga bai musulunta ba, sai a saka masa da wani abu. Walahu min fadlillahi ma amilahu ghayru lahu. Amma falalar Allah idan bawa ya aikata wani abu za ta yi tabbata ga waninsa. Au ko kuma wa annan lama, wannan da Allah ya ce lil insani ɗin nan bi ma'ana ala, wa an laysa al insani kenan illa ma sa'a. Mun fassara wannan ma'ana ala din. Dan an ce ala abu na sharri shine ala. Da mutum zai zo ce sofa adu alaika, ba shi haƙuri. So yake ka shiga matsala, amma sofa adu laka. An gane yayi. Lahu wal qur'an hujjatun laka aw alaika. To shine tana ma'anar ala kenan. Ka kaulihi, domin ga irin nassin a alqur'ani, walahumul la'anatu. Kafira aka ce walahumul la'anatu, kaga lahum kenan ko? Kaga alaihimul la'anatu kenan. Amma sai aka yi ma'ana, aka yi istimali da lamun din, saboda hurufi ne na jarra suna wakiltar junansu. Fahimtum zalik? Qala fi sharh al-kanz, walil insani an yaj'ala sawaba amalihi li ghairihi. Ya halatta mutum ya sanya ladan aikinsa ga waninsa. Salatan kana, wato kana salatan, shi aikin kana al'amalu salatan, shi aikin sallah ce. An gane larabcin kuwa? Yauwa. Hikayatul hali ne. Au saumun ko azumi ne, au hajjan ko aikin haji, au sadakatun ko sadaka, au qira'atu qur'ani ko karatun alqur'ani, au ghairi zalika ko wani haka, min jami'i anwa'il birri, na daga kala kalan aikin da'a. Wa yasul zalika ila almayyiti, wannan yana saduwa zuwa ga mamaci. Wa yanfa'uhu, ya amfane shi inda ahlus sunna, amma ga ma'abota bin sunnar manzon Allah ta hakika.
Sallam. Na'am.
Wallahu a'lam, Allah shine masani. Wa ilmuhu atammu, ilmin Allah shine cikakke, wa kamalu, mafi tumbatsa. Shine ƙarshen wannan sifili na ɗaya a cikin Attajul Jami'ul Usul. Fatan abin da muka karanta Allah ya ba mu ladansa. Abin da yake wa matasa kira ga wanda suke raye, kowa ya nemi malamin sa, ba ka zama dan inna rudu. Kar ya zama kai dan ba ruwan mu ne, ka nemi malami. Duk abin da yake cutar da mutane rashin malaman su. Kaga mu muna da malaman mu, mun san madogararsu, mun san daga inda ake, mun san inda muke, muna harin inda zamu. Amma babban sharri ga mutum ya ce shi dan ba ruwan mu ne, ko ina ta kwana sha ne, wallahi da ka allaka. Dole ka nemi malami. Da yawa 'yan ba ruwan su suke fada garari a irin abubuwan da suke afkuwa. Allah ya raba mu da haɗari. Dama abubuwan haɗarurruka ga sunan, ko dai jahilci ko kuma son zuciya, ko dama jahilci ne ya jawo. Kuma an zo irin wannan innar juju, ina magana ne da abin da yake waƙi a yanzu, na abin da Kano suke ciki da ma Najeriya. Da yawa an zo innar juju ake ɗauka, wani kishinsa da addini ne, da an ce ba wani abu sama da alkur'ani, wallahi ba wani abu sama da alkur'ani, amma akwai hadisin manzon Allah. Shi wanda zafin kishi kama shi mana alkur'ani, ca nake yan kala kato ta nan aka ja su, yan tafi ne ta nan aka ja su saboda jahilci.
Wani kawai ya zauna, shi ba ma alƙur'anin ba, ba hadisin ba, kawai ya zauna yana zira wa dare da rana ido kawai. In waɗancan sun yi dare sai ce ‘yan kaza ne suka yi kaza, ya ce a ‘yan kaza ne, shi ya tsaya a tsakiya munafiki, yana ganin shi ba ruwansa. To wallahi da ruwanka, dole ka nemi jagorori. Mu yanzu a cikin wannan jilsa da ake littattafan jagororin muke karantawa a tafsirin da alƙur'anin da dukkan abubuwan da muka karanto. Ina fata fahimta. Ko littattafan hadisan zamu yanzu wannan atal jami'ul usuli, duk gidajen sadatu nan kusan babu inda ba sa yin sa, duk inda da yake ake jilsas. Saboda me? Daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Ba zai yiwu ba yau fatin manzan Allah ko hijirarsa shekara 1400 da wani abu, wani zo ce yanzu ke so ya kera ma dan yau, shi bai mutu kaga yin mutuwar da ya ba ga ƙarshen sa ba, ko da yake wasu ma sun gani yayi ko ba su ba ga ƙarshen sa ba, ya ce yanzu zai kera ma fahimta zai baka yar yau. A'a, ka sha maganin da ake shekara 1000 ana sha, an sha an warke. Su Shehu Ibrahim sun sha sun warke, su Shehu Tijjani sun sha sun warke, su Imam Maliku sun sha sun warke, su Sayyidina Anas sun sha sun warke. So ne ce a zo tuka ma yanzu, bari zuba ma ruwan batir da shinkafar bera da waye cakuɗa fara ta kanka, zai kai ka lahira. Allah ya kare mu. Ko ka bi mutumin da ya kai shekara, sai an yi tafiyar shekara 1000 misali ko mil 1000, ya ce bai san inda za a je ba, kaga akwai haɗari. To saboda haka muna gaya matasa a daina ruɗarsu, shari'a ta fi ƙarfin hankali. Akwai abin da hankali yake da madafa a cikin addini, akwai inda an wuce hankali. Amma babbar illan mutanenmu yan ba ruwanmu, wannan babbar illa ce wallahi. Ka nemi malamai masana wanda suke kasan inda za ka dosa. An fahimta ko? Yawwa, Allah ya tsare mana imanin mu akan abin da Shehu Ibrahim ya ajiye mu. Mu so Annabi Muhammadu, mu so sahabbansa gaba ɗaya, mu so sharifai jinin manzan Allah, mu so dukkanin musulmai. In dai ba mutum ya zo da barna ba, wannan ya fitar da kansa. Amma mu akan abin da aka dora mu kenan, kuma haka muke faɗa, kuma haka za mu ci gaba da faɗa. Kai mai kallo na a yanzu da wanda zai saurare ni a nan gaba, abin da baka gane ba, duk sanda muka karatu ko na safe ko na dare ko a wani guri, sai mun ba da lambar mu. Abin da ba gane ba tambaye mu, sai mu gaya maka. In shawara ce da kai gaya mana 07036 23 27 21. Amma lallai mutane su guji zama cewa ba su da malamai. Da yawa mutanen mu ba su da malamai, wallahi ba su da malamai kwata-kwata. Malaman ba addini suka sani ba, wasunsu kawai inda ne da an ga mutum malam a ƙasar Hausa ba kowa malam ne. Dan kaga mutum akan hanya zaka ce kai malam, sai ya juyo, ai sunansa ne. Ka nemi malaman da suka san addini. Addinin nan amana ce, ka san wa zaka kaiwa. Allah ya kare imaninmu, Allah ya kare imaninmu, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya saka shananmu da alhairi, Allah ya saka iyayenmu da alhairi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.